Kallon assalamu alaikum. Barkamu da wannan lokaci da kuma sake kasancewa ku a cikin shirin na Tumbin Giwa. Shirin talabijin na al'umma da ke nan Gusau. A cikin shirin na yau, za ku cewar gwamnan jihar Zamfara, Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun, ya bi ayarin dakarun soji wajen farautar 'yan bindiga da ke addabar al'umma a jihar Zamfara. Rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara ta samu nasarar daƙile wani hari da 'yan bindiga suka so su kai akan titin Tsafe zuwa Huntuwa, inda tuni sun aika wasu 'yan bindigar zuwa Barzahu. Wani matashi kuma ɗan siyasa kuma ɗan kasuwa ya shawarci matasa da su daina bin 'yan siyasa suna ɓata lokacinsu, a maimakon hakan su kama sana'a yi, wanda ke shine mafi ala a gare su. Shi kuma wani matashin kira yi ga 'yan siyasa da san cewar haƙƙi ne Allah ya ba su na kula da al'ummar da suke wa wakilci a inda suke, kuma Allah zai tambaye su a ranar alkiyama. Idan muka juya ofishin zakka da waƙafi kuwa, za ku cewar ofishin a wannan makon da ya gabata a yi rabon kayayyakin tallafi ga mabukata. Haka ma a shirin na yau za ku ji zana'izar yadda aka yi zana'izar shehin malamin nan da Allah ya warsuwa a makon da ya gabata, wato Sheikh Ahmad BUK. Haka ma ma ɗauke da tambihi da kuma nasiha daga taskar mu ta magada annabawa. Sunana Yahaya Buhari Bungudu, kuma sai ku biyo mu. To madalla, gwamnan jihar Zamfara, Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun, ya bi ayarin sojan ƙasar nan da ke nan Zamfara wajen farautar 'yan bindiga da suka addabi jihar tasa. Gwamnan kuma ya ce sai ya ga abin da turin buzu naɗi akan abubuwan da su 'yan bindiga ke aikatawa a jihar nan, wanda yake ya yi muni ainun. Gwamnan ya bayyana hakan ne a wata hira da gidan rediyon BBC London.
Ko da muka je ma ana ta ɓarin wuta saboda su can sun kwanta, su ma sojojinmu sun kwanta. Jiya da daddare muka samu rahoton cewa wayannan 'yan ta'adda sun tare hanyar tsakanin Gusau zuwa Zaria wajen 'Yan Kara. Kuma ana cewa ana artabu da su da sojojinmu da sauran jami'an tsaro. So ina ji sai na kira shi GOC, yana ina, ya ce yana nan. Na ce to ya kamata mu shirya don mu je wajen mu ma mu gani. To shine muka shiri muka je wajen, muka ga yadda aka yi, kuma alhamdulillah gaskiya an kashe su wajen mashin 50 ne, kuma jami'an tsaro sun kashe su. Ko da muka je ma ana ta ɓarin wuta saboda su can sun kwanta, su ma sojojinmu sun kwanta. Saboda haka da muka je, waɗanda suka jikkita shine muka saka su gaba, muka zo muka kawo su asibiti a nan cikin garin Gusau. Kamar yadda su ma jami'an tsaro suke da rai, mu ma muna da rai. So ni tunani na don ana fafatawa ni ina iya zuwa wajen, domin su kansu zai ƙara ba su ƙarfin gwiwa cewa to gwamna na wurin, don haka za su iya yin komi. Kamar hitar da muka yi yau, na ga al'ajabi domin sun ji sun samu ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske ganin cewa ni kaina na damu na fita. Don haka fitar da nake yi muna ƙara musu ƙarfin gwiwa ne domin su san da cewa mu kanmu shugabanni mun damu da su, kamar yadda rayuwarsu take mu ma haka rayuwarmu take, kuma muna ba da rayuwarmu akan al'ummarmu. Don haka wani abu yana ƙara musu ƙarfin gwiwa, kuma suna jin ƙarfi gaske ganin cewa ni kaina ban damu ba, ina hita ko da zan mutu na yadda akan haka na akan al'umma. Muna da wannan tsari domin sun fito daga inda an ka koro su wajen Shinkafi da Sabon Birni da Isa. Ai wannan hanyar da sun ka bi ta Bukkuyum da Anka nan ne duk hanyar da suka bi burtalinsu ne suke bi. So duk garin da suka cimma, saboda hushi da ganin cewa can ai musu kaskanci na ƙarshe shine suka taɓa mutane. Don haka amma yanzu mun san inda suke. Don haka kuma akwai tsari, in za ka bincika yau da jirgin sama muka je wanda yana taya yana ɗauka coordinate da kuma sojoji na ƙasa da na sama duk tare muka tai da su, an ɗauki coordinate ɗin wajejen nan, an ga inda suke, mun san matakin da za mu ɗauka. Yanzu magana gada kama muna nan ofis, kuma jami'an tsaro za su ƙara dawa mu ga wannan abun da aka kawo mana, mu shimfiɗa shi, mu ga duka wannan coordinate ɗin domin mu san matakin da za mu ɗauka. Wannan yana tabbatar maka in Allah da wannan tsari da muka ɗauka zai yi, domin ai an koro su yanzu, so suna nan suna taruwa wuri guda.
Saboda haka wannan zai yi kyau, kuma in Allah da za ku ji matakin za a ɗauka.
Guda soja na so na yi.
Ba da wuta soja.
Amma sai makanta ta sanya mani laulayi.
Ba da wuta soja.
Yau doka ta hana ni ko da na so na yi.
Ba da wuta soja.
Ba a ɗaukar marar ido soja ba zan yi ba.
Soja mazan fama, wa za ya raina soja? Ko da ana raini ba za a raina soja ba.
Ga maza idan sun shiga ba fita gaban yaƙi.
Ba da wuta soja.
Bayan dawowa daga gumurzun da gwamnan ya yi ta da dakarun sojin ƙasar na a cikin jejin Zamfara wajen farautar 'yan bindiga, inda a nan ne aka raunata wasu sojojin Najeriya da ke cikin wannan ayarin. Gwamnan Matawalle Maradun ya ziyarci babban asibitin ƙwararru da ke nan Gusau domin jajanta wa sojin da aka yi wa rauni wanda ke kwance a asibitin. Wakilinmu da ke can asibitin ta da gwamnan, Ibrahim Abdulmalik, ya kuma da wannan rahoton.
Gwamnan jihar Zamfara, Dr. Bello Muhammadu, ya kai ziyara ne a asibitin FMC don ganin yanayin da sojoji da suka samu rauni yayin ɗauki ba daɗi da aka yi da 'yan bindiga a ƙaramar hukumar mulkin Tsafe. Gwamnan ya yaba wa ƙwazon sojojin Najeriya na yadda suke fatattakar 'yan bindiga a jihar nan, tare da ba su tabbacin goyon bayan gwamnatin jiha don cimma nasara.
We have neutralized a lot of bandits and some of our soldiers were being injured, so I came to see them.
A wata mai kama da wannan, a bisa ƙoƙarin da gwamnatin jihar Zamfara ke yi na daƙile matsalar tsaro da ya addabi wannan jihar, Gwamna Bello Muhammadu ya ziyarci ƙananan hukumomin Anka da Bukkuyum waɗanda harin 'yan bindiga ya rutsa da su domin jajantawa tare da tantance irin ɓarnar da aka yi masu. Tun da farko dai ya ziyarci masarautar Anka, Alhaji Attahiru Muhammad Anka, da na Bukkuyum, Alhaji Muhammad Usman, a fadarsu domin jin adadin mutanen da aka kashe. Sarkin Zamfaran Anka ya bayar da jerin sunayen mutane 22 da suka mutu, yayin da Sarkin Dankon Bukkuyum ya bayar da jerin sunayen mutane 36 da aka kashe, da kuma ƙauyuka bakwai a ƙaramar hukumar mulkin Anka da wani ƙauye ɗaya a ƙaramar hukumar mulkin Bukkuyum. Wannan ya saɓawa alƙaluma daban-daban da wasu kafafen yaɗa labarai suka fitar. Sarakunan sun yi kira ga gwamna da ya ci gaba da ƙoƙarinsa na yaƙar 'yan bindiga a faɗin jihar.
Mun samu garuruwan da abin shafa za su kai gari bakwai, amma waɗanda aka ƙona gari huɗu aka ƙona, ko ba duka aka ƙona ba. Wani gari ma gidan mutum biyu ɗaya aka ƙona. So kun san wanda an nesa ya ga hayaƙi na tashi sai ci an ƙona gari. To duk masu bayar da bayanin ba garin suke ba, amma yanzu da aka ƙare an je an gano muna da alƙaluma.
Ƙasa dai sha Allah muna nan zaune lahiya, muna ta roƙon Allah shi kawo mana ƙarshen wannan matsala. Kuma can wannan garin suna nan suna komawa suna tattalin.
Gwamna Bello Muhammad ya jajanta wa sarakunan da ɗaukacin al'ummarsu kan wannan mummunan lamarin da ya faru, ya kuma yi alkawarin magance matsalar da ke faruwa a sakamakon hare-haren 'yan bindiga. Daga nan sai ya yi tir da irin yadda kafafen yaɗa labarai suka bayar da labarin kashe mutane sama da 500 a kwanan nan. Gwamna ya yi kira ga kafafen yaɗa labarai na yanar gizo da kafafen sada zumunta da su riƙa tantance labari kafin su wallafa. Ya ƙara da cewa idan kuma sun yi kuskure, kamata ya yi su wallafa wani labari su gyara kuskuren don al'umma su san gaskiyar lamarin, ba su yi shiru su cire labarin ba daga shafin su kawai.
Duk wasu kulle-kulle da ake mu ba za su sa mu yi ƙasa a gwiwa ba, za mu ci gaba da ƙoƙarinmu mu tabbatar da cewa an samu tsaro.
Allah shi dafa ma.
Bayan mun taso yau mun takai da jirage domin su ɗauki coordinate na duk inda an kai ɓannan. Wannan jirage muna tafi tare da su sama suna ɗaukar coordinate, kuma in Allah da nan zuwa kwana 3 za ku ji abin da ya faru.
Ibrahim Abdulmalik, Al'umma TV, a cikin shirin Tumbin Giwa.
To Allah ya kyauta ya kuma ƙara ba sojojinmu nasara akan 'yan bindiga ɗin. Rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara ta samu nasarar daƙile wani hari da 'yan bindiga suka so su kai akan titin Tsafe zuwa Huntuwa a makon da ya gabata, inda tuni sun kashe wasu 'yan bindigar kuma sun shiga barzahu. Wakilinmu da ke kula da sashen hukumar 'yan sanda da lamuran tsaro, Salamatu Ahmad Ismail na kallai da rahotonta.
Da yake bayyana nasarar rundunar da ta samu na daƙile wani hari na 'yan bindiga a garin Tufa, kakakin rundunar a nan Zamfara, SP Muhammad Shehu, ya ce nasarar ta biyo bayan rahoton da suka samu na cewa 'yan bindiga sun tare a hanyar Tufa. SP Shehu ya ce 'yan sandan sun fatattaki 'yan bindiga, inda suka samu nasarar kashe mutum biyu daga cikinsu, inda sauran suka ranci na kare.
Hanzarta sun tafi wurin kuma ainihi suka tunkari su waɗannan 'yan ta'adda, wanda Allah ya ba jami'an mu sa'a muka kawar da wannan hari da suka yi niyyar ƙaddamarwa. Kuma daga ƙarshe biyu daga cikin waɗannan 'yan bindiga suka ainihi rasa rayukansu. A wannan wuri da aka yi wannan ba ta kashi, an samu mashin wanda yake na waɗannan 'yan ta'adda ne, sannan an samu harsashen bindiga guda 22. So wasu daga cikin sauran 'yan bindiga sun ranta a nakare sun tsere, da kuma harsashen cewa suna da raununuka na bindiga.
Haka ma SP Shehu ya ce rundunar za ta ci gaba da kare rayuka da dukiyoyin jama'a. Ya kuma yi kira ga jama'a da su taimaka wa rundunar wajen bata bayanai na 'yan bindiga da masu taimaka musu da kuma masu tsegunta musu da bayanai, wato informers.
Dama in ƙara ba da tabbaci na cewa rundunar 'yan sanda a jihar Zamfara tare da haɗin gwiwa da sauran jami'an tsaro za su ci gaba da gudanar da ayyukan ganin cewa an ainihi kawar da ayyukan 'yan ta'adda a wannan jiha ta Zamfara.
Ƙarshen rahoton kenan. Salamatu Ahmad Ismail, Tumbin Giwa.
Wani matashi kuma ɗan kasuwa ɗan siyasa da ke nan Zamfara ya kira ga matasa su nemi sana'a yi maimakon bin tagagen 'yan siyasa, inda cewarsa idan matashi na da sana'a yi to zai fi kadari ga su 'yan siyasa kansu. Alhaji Yusuf na Kambari, shugaban kamfanin Matsayi Enterprise da ke nan Gusau, shine ya yi wannan kiran a wata zantawa da wakilin Tumbin Giwa Ibrahim Sani Gusau.
Idan ka ce ka ɗauki siyasa ita ɗai, to a koyaushe ba ka iya ganin wani abu da ba daidai ba ka yi magana a kan shi. Kamar yadda matsalolin siyasa kusan Najeriya ke tafiya yanzu. Idan ka ce ka dogara da siyasa ɗai, to ba ka iya ganin ai ba daidai ba ka faɗa. Domin kamin magana, me yasa ma'aikatanmu ba su kasuwanci? Yau da yawa aka rashin samun tallafi daga ɗaiɗaiku 'yan siyasa. Yana ɗaya daga cikin abin da ya rauni game da ni abin da na hankalto, yana daga cikin abin da ya sa ya raunin da ya yi, ya sa matasanmu ba su ba da gudunmawa ga kasuwanci 100%. Ko yaushe 'yan siyasa mai sun ka waiga sun so su ga kana ta biyar su, baka da sana'i, sai dai duk lokacin da sun ka ciza wani abu sun ka jefa ka bi shi ka kamo, amma ba su cika so su tallafa wa mutane domin mutane su dogara da kansu ba. Domin idan ka taimaki mutum ya dogara da kanshi, kai ya ɗauke ma wasu matsaloli na rayuwa. Yau idan za ka je ka buga fasta ta miliyan 1, idan ka taimaki wanda a bayanka yana kasuwanci, ko za ka sayi wani abu na siyasa ka sayi hannun shi, ya dogara da kanshi, to yana ya ɗauke ma nauyin nan na buga fasta. Don babban ƙalubalen da muka fara fuskanta a Zamfara shine yau in mashin za a sayi, in ɗan siyasa, in gwamnati ba da dama a sayo babur, ga 'yan sayar da sana'a babur a cikin jihar Zamfara, sai ka isko ɗan siyasa da aka ba jagorancin kuɗi ya sai babur, ka ji shi Kano ya ta sayi babura, wanda yake kuɗin na mutanen Zamfara ne, kuma al'ummar Zamfara su ka ɗauka ƙuri'a su zaɓi gwamnan nan da kake bayan shi. Amma yau sai ka ga waye gari ɗan siyasa an gwamna ya ba shi kuɗi ya sai babura, ga ya te Kano sayan babura. Wannan yana daga cikin abin da kamar da jihar Zamfara da kasuwancin Zamfara baya. Sannan matsalolin da muka fuskanta a gwamnonin da aka yi farko baya a Zamfara, ba zan faɗi suna ba, farkon fara demokuraɗiyya a Zamfara, sun sai jaki a Zamfara, sun sai mashin a Zamfara, sun sai motoci a Zamfara. Duk abin da sun ka sai da mutanen Zamfara suka sai shi. Wanda in kan lalaba a wannan lokaci, duk ɗan Zamfara da kan lalaba za ka gane shi a wadace. Mai mata guda za ka isko shi da mata biyu, mai mata biyu za ka isko shi da mata uku, da mai mata uku za ka isko shi da mata huɗu. Ba sai na faɗi suna ba.
So don haka haka muke so aƙidar Zamfara ta ci gaba da tafiya. Yau abun kunya sai ka isko an ba mutum kwangilar sayan mota, ka isko shi Kaduna ta sayan motoci, ga 'yan motoci cikin Zamfara. Wanda ke su mutanen na Zamfara suka jefa ƙuri'a suka zaɓe su, kuma baka taimaki gwamna ba, domin duk wanda ka haka yana ƙara nisantar da mai girma gwamna tare da mutane. Dan yanzu ni ina ɗan babur, ka ce Kaduna ka so babura ko Kano ka so babura misali, ni haka ƙuri'a ta ba zan iya zaɓen gwamna nan ba, domin ka ce ba ka son gidana in ci abinci. Amma yau ko baka sayi wurin matsayi ba, isko ka sayi wurin Balan Bayas. In baka sayi wurin Balan Bayas ba, isko ka sayi Alhayano. In baka sayi Alhayano ba, isko ka sayi Dole. To wannan shine ke sa kasuwanci ya bunƙasa.
To da fatan matasa sun ji kuma za su ɗauki wannan shawara ɗin, domin sana'a hannu ko kuma kowace irin sana'a ita ce mafi ala ga matashi. Wani matashi mai koyar da sana'o'in hannu ya kira ga gwamnatin jihar Zamfara da ta dinga tallafawa matasa domin samun sana'a yi da magance zaman kashe wando da suke yi da kuma aikata ayyuka na asha. Shugaban ƙungiyar masu walda ta jihar Zamfara, Alhaji Abdullahi Mai Kano, shine ya yi wannan kiran a yayin da ke zantawa da shirin Tumbin Giwa.
Alhamdulillahi, ka san ala kulli hali idan mutum ya ba da doka ko cikin gidan shi ne sai ya bi. So gaskiya mun samu ƙalubale akan bayanin da mai daraja gwamna ya yi, wanda lokacin da ya yi bayanin mun yi ta murna, mun yi mitin, kusa in ce kamar ma walima muka shirya na jin daɗin da muna cikin irin wannan yanayin. Amma yanzu Allah ya kawo mana gwamna mai tausayin masu sana'o'in hannu, kuma ya ba da dama ga duk aikin da ya shafe su a ba su. So amma kash, daga baya sai hakan bata samu ba. Wasu ayyukan sai dai mu ga baƙi suna yi, sai dai in mutum ya zo wurin ka ya ce abu kaza ke so da Allah ya gyara, ka gano ɗan Kaduna ne ko kuma ɗan Neja ko sauransu daban-daban. Wasu kuma kaɗan daga ciki ana ɗan bayar, amma majoritin ayyukan gaskiya ba mu muke yi ba. Kuma idan ka je ka nemi ka je wurin masu aikin, zaka samu ma'aikatan baka ma san su ba. So da wa za ka yi? Kaga baka da abin da za ka yi. Ala kulli halin muna maganganu akan cewa da Allah a kula da dokar da aka bayar cewa a dinka ba mu ayyukan. Dama mu buƙatar mu ayyukan. Saboda duk wanda ya dogara da aiki, to in ka ba shi aikin ka taimake shi. In ka ɗauko kuɗi ka ba mai aiki baka taimake shi ba, dan kashewa zai yi. Amma in ka ba shi aikin shi zai yi ya juya sai ya amfana. Dama bai tashi akan a bashi ya kashe ba, a bashi ya juya ya sana'a ya samu ribar naira 10, gobe bai samu ba, wannan shi ya fi jin daɗi akan shi. So sai kasance gaskiya wasu ayyukan mun ta zuwa wasu wurare, gaskiya muna samu ana ayyukan ko a kawo mana labari, amma idan muka yi sai mu samu ba mu muke aikin ba, ba ma san wanda suke aikin ba. So amma kaga a matsayin mu 'yan jiha masu biyayya ga wannan gwamnati ta Dr. Bello Matawalle, masu biyayya gare ta da kuma son ci gabanta, bai kamata mu yi wasu maganganu ba ko mu yi wasu rubuce-rubuce ko mu yi wani dogon bincike game da hakan. Sai dai mu yi haƙuri mu ci gaba da faɗi ta hanyoyin da ya kamata mu faɗi don a fahimci me muke nufi, don a taimake mu a dinga ba mu wannan ayyuka muna samu muna yi don mu samu riƙe yaranmu da iyalinmu da sauran al'umma da muke tare da su.
Amma ciyaman, a matsayinku na ƙungiya, kuma ƙungiya babba ba ƙarama ba, kamar a ƙungiyance ba ku taɓa tuntuɓa wani ɓangaren da ita gwamnati ba na ku ɗan tura wannan koken naku ba domin ganin cewa kun abin domin tabbas kamar shi mai daraja gwamnati bai san da hakan ba? Kamar kun taɓa kai koken wani wuri?
To a gaskiya muna dai kamar ta irin haka ta hanyar 'yan jaridu muna wannan bayanunukan gaskiya. Ba zan manta ba kwanan baya mun yi irin wannan a Zamfara Rediyo, kuma muna yi a shirin dan matasa kowane lokaci muna gabatar da irin wannan ƙorafin, da ita ce hanya mafi sauƙi da shugabanni take iya isa gare su. Idan ka ce za ka bi wani muƙarraban gwamnati a kai ka ga gwamna ko ka sanar da shi, to kafin ka isa gare zai zama dogon process ne mai yawa, kuma ayyukan sun yi ma shugabanni yawa. Akwai abubuwan da ta midiya suke iya jin su ko su gansu sai su sa a je a yi kaza kansu. In ka ce sai ka zanna da su, to ba su da lokaci. So ta wannan hanyoyin gaskiya muke ta faɗakarwa har yanzu, kuma su mutanen muna gaya musu, ko da kun samu ana aiki ba ɗan jiha ba ne, kada ku yi magana, kada ku yi walakanci, kada ku yi maganganu na jin zahi. A'a, ku roƙi Allah ya sa a ba wanda ka son mu sai ya ba mu. Da abin da ke kawo haka, wani ɗan jiha ne kuma jiha ta bar shi aiki, amma in ya tashi sai ɗauko wasu mutane daga wani wuri sai ya ba su aiki. Idan ya tashi kuma mu ake da buƙata da mu, mu biya revenue, mu bi duk abin da ake na ka'ida, muna kiran membobin mu suna biya. Su ya kamata ce duk abin da za a yi na jiha mu kuma tunda na Allah ya sa abincin mu sai a dinga ba mu muna yi mu ma muna riƙe jama'a mu.
Amma kamar rashin samun wani ayyuka ɗin kamar ta ɓangaren ita gwamnati da sauran wanda ke da alaƙa da gwamnati, kuma akwai wata illa da ya kawo muku domin cewa kukan ɗauki matasa aiki kuma ku ga biyan su da abubuwan da ya kamata a biya su?
A gaskiya ya haifar mana da illa mai yawa.
Kasancewa yanzu majority ni kaina ina da yaro zai kai kusan 13. Sai dan ban da aiki, ta zan ba su abincin safe na rana kuma in sallame su su koma gida? Akwai wahala. Sannan yaran idan ka kasa riƙe su, ka sake su, wanda ma karatu yake yi amma karatun ya gagara, sai ya koyi sana'a. Wani kuma ya ƙara karatun yana koyon sana'a misali. So in ka kasa riƙe su, ya za su rayu? Abin da ke haddasa mana da samun yara cikin laifukan da bai kamata ana samun ciki ba, dan mutum ya zauna baya da dole sai ya samu.
Sau da yawa an sha samun haɗurran tashin gobara sanadiyar ajiye tankunan man fetur da ake yi a cikin gari ko kuma ce kan hanyoyi, wanda hakan ya sha laƙume rayukan al'umma da dama. Wanda hakan ya sa shugaban ƙungiyar masu dakon man fetur a cikin tankuna mai kula da jihohin bakwai na arewacin Najeriya, Comrade Shu'aibu Liba, shi ne wannan kiran yayin da ke zantawa da wakiliyarmu Hassana Aliyu.
Comrade Sha'ibu Liba ya ce hawansa yau kimanin shekara ɗaya kenan a ƙungiyar ta masu dakon man fetur a cikin tankuna, wato NUPENG. Ƙungiyar ta samar da abubuwa da dama da suka shafi jin daɗin mambobinta, da suka haɗa da samar da wuraren wanka da ba haya har guda 10 da kuma ƙarin ofisoshi ga ma'aikatan. Sai dai Comrade Sha'ibu Liba ya ce matsalar tsaro da ake fama da ita a ƙasar nan ta shafi ƙungiyar ta haujin satar direbobin ƙungiyar a bisa hanya, wato kidnapping, wanda hakan ya jawo wa ƙungiyar matsaloli.
Sunan matahi ne na wani wuri ya haɗu da abu mai kyau, wani wuri ya haɗu da abu mara kyau. To wannan matsaloli ba wanda za a ce ba su shafa ba, sai dai abubuwan da muke fata Allah shi kawo mana zaman lafiya ɗorarre wanda za mu koma can inda muka hito. Wannan fitintunu mu san su ba, Allah ka yaye mana su. Amma lallai an samu matsaloli can da can, wasu direbobi an yi kidnapping ɗinsu, wasu ma sun rasa rayuwarsu, suna tafiya a halbe su. Duk mun samu irin wannan matsaloli da wurare daban-daban.
Da ya juya ta ɓangaren mambobin ƙungiyar kuwa, Comrade Sha'ibu Liba ya ce sukan tallafa wa direbobin ƙungiyar idan sun sami wani rauni ko mutuwa a yayin gudanar da ayyukansu.
Akwai maganar wani kamfani da NATO, PTD and NATO, wanda akwai kuɗaɗen da ake biya wuraren lodi na inshora, wanda yake cewa duk direban da ya tsare wannan ka'idat na wannan rasit ɗin, to insha Allah in aka samu damuwa ta haɗari ko rashin lahiya, in muka tattaro su muka kai mu shugabanninmu, su kuma za su tunkari wannan kamfanin, kuma insha Allahu za a samu ba magada gudunmawa, ko kuma shi mutumin in rashin lahiya ne ko wani haɗari ne zai samu wani gudunmawa daga wannan kamfanin kamar yadda an ka tsara insha Allah.
Daga ƙarshe, Comrade Sha'ibu Liba ya nuna ɓacin ransa akan yadda har yanzu ba su da takamaiman wurin ajiye tankunansu, duk da cewa gwamnatin da ta gabata ta samar musu da wani fili, amma filin bai dace da ajiye manyan motoci irin tankokin man fetur ba.
Mu makaran kanmu irin wannan fakin da ake yi da fakin cikin gari da menene ba son shi muke ba. Muna fatan gwamnatin nan ta taimaka mana mu samu inda za mu ɗauke motocinmu gaba ɗaya su kasance suna wuri ɗaya cikin kulawanmu, saboda motocinmu suna ɗauke da kaya masu haɗari wanda in ba dole ba ba za mu so a ce mota ta faka cikin gari ba, don in matsala ba fata ake ba ta faru takan wuce inda take ta je ta shafi wanda bai je bai gani ba.
Ƙarshen rahoton kenan, Hassana Aliyu, Al'umma TV, Tumbin Giwa.
Kwamishinan kula da ma'aikatar ciniki da masana'antu na jihar Zamfara, Alhaji Yazid Dan Fulani, ya shirya wani taron malamai domin addu'a ta samun zaman lafiya a jihar Zamfara akan irin abubuwan da ke wakana na ta'addanci a jihar, inda ya kira ga malaman da su roƙi Allah ta'ala na ganin an kawo ƙarshen wannan ta'asadan da ake aikatawa. Haka ma kwamishinan ya kira ga matasa da su samu abin yi, su daina zama 'yan banga siyasa. Ya kuma ƙara kira ga ainihin su 'yan siyasa kansu da zama masu kulawa da wanda suke wa jagoranci, domin za su zama abin tambaya a ranar alkiyama akan wanda aka ba su kiwo ɗin. Wakilinmu da ke wajen a lokacin wayin addu'ar, Nafi Aliyu, na da ƙarin rahoto.
A ƙoƙarinsa na ganin ya bada tashi gudunmuwa wurin samun zaman lafiya a jihar Zamfara, mai girma kwamishina na masana'antu ta jihar Zamfara, Honorable Yazid Umar Dan Fulani Gusau, ya gayyaci manyan-manyan malamai na jihar Zamfara a ofishinsa da ke Jibril Bala Yakubu Sakatariya a garin Gusau. Kuma sun gudanar da addu'o'i daban-daban domin samun zaman lafiya mai ɗorewa a jihar Zamfara.
Duk yadda muka ganin jarabawar da muke ciki, inda ba don ana addu'a ba, to da ba a san ma al'amari ina ya kai ba. Tasirin addu'a yau da kullum bayyana ya kai. Ko da tabban hakika akwai abubuwa da yasa a samu jinkiri komi, amma da yawaita addu'o'in nan yana sa wasu nasarori, ana samun wasu nasarori. In dai Annabin Rahama alaihi salatu wassalamu gashi ya ɗauki makami ya je Badar wurin yaƙi, a san malamai sun haɗu wannan. Amma duk daga a hilin daga, Annabin Rahama alaihi salatu wassalam ya durƙusa ya ɗaga hannuwa yana addu'a yana neman nasara Allah, sai da mayahi ya faɗi aka ɗauka aka mayan mashi. Har babban masoyin shi Abubakar Siddiqu radiyallahu anhu yana cewa, ina ganin ya Rasulullahi an karɓi wannan addu'a taka. Kaga yaƙin za a tahi, amma ba a dogara da cewa to ai tunda an ɗauko makamai ba ina magana addu'a. A wannan hilin ma kuma gashi an yi addu'a. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya banda ya riƙa asbabu waɗanga na zahiri, kuma gashi ya yi addu'a, kuma sahabbai sun yi addu'a. To kuma haka siran muminai take, duk inda sun ka samu kansu, to ita addu'a tana nan, tana da matsayinta, kuma babu ran da aka cewa an wadatu daga addu'a. In ya so kowa irin yadda za a tsarawa da irin yadda za a gudanar da ita da irin yadda kowa, wannan sanannen al'amari ne. Kuma malamai falillahi alhamdu wal minna, gaskiya ana na ana ƙoƙari, abin sha'awa duk inda ka samu kanka sai ka isko malamai suna addu'a. Wani malami ma ko sanin da shi ba a mayi ba, amma yana can kullum yana addu'a. To abin da muke cewa Allah taimaka mana irin wannan manufofi, kuma irin kowa ya ga cewa i lalle shi ma bari ya tashi, ya ga cewa shi ma ya ba da tashi gudunmawa, ya nashi kira da kuma isar da saƙo ga al'umma, musamman ma a ce a zauna tare da malamai. Duk wannan muhimmin al'amari ne, kuma wannan yana ƙara nuna mana kulawa ga wannan hali da muke ciki. Allah ka sa addu'o'in da aka yi da waɗanda za a yi, Allah ya karɓa, Allah ya kawar da mu, Allah ka fitar da mu daga wannan mawuyacin hali.
Daga bisani ya yi kira ga matasa da 'yan siyasa da 'yan kasuwa da su yi ƙoƙari wurin ba da tasu gudunmuwa yin addu'o'i da samun zaman lafiya da wamamme da ci gaba a wannan jiha ta Zamfara.
To abin da zan yi kira shine ga 'yan uwana, kwamishinoni da duk dai wani mai madafar iko a wannan jiha shine mu yi ƙoƙari mu ci gaba da haɗa kanmu wurin kawo wannan gwamnati ci gaba. Mu yi ƙoƙari duk yadda kake kana ganin kana da muƙami, kana ɗaukan mutum ɗaya, biyu, uku zuwa biyar ƙila ko 10, wanda a ƙarƙashin ka za ka iya tallafa musu, za ka iya taimakon su, ka sa su ga hanyoyin da za su kama kansu ci gaba. Tunda kowa ya sani abin da yawanci ke kawo insecurity rashin aikin yi. Da a ce mutane suna da aikin yi tuntuni, to da duk wannan matsaloli ba za su dinga faruwa ba. Don haka duk hanya kaɗai da za mu taimaki wannan gwamnati shine to mu dinga ɗaukan mutane muna sama musu abubuwan yi, ko da daɗi ko babu daɗi haka ya kamata a yi.
Yanzu kuma bari mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu ci gaba da shirin insha Allah.
Al'umma TV, al'umma kafar sadarwa.
Maraba muke da al'umma.
Maraba muke da al'umma.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Bashir Sanda Gusau, kuma ni ne shugaban wannan tasha sabuwa da aka kafa, wacce muke fatan za ta amfani al'ummarmu ta wannan jiha ta Zamfara da kuma al'ummar Najeriya gabaki ɗaya. Mun kafa wannan tasha ne musamman domin mu tabbatar da cewa ana ilmantarwa da na sanarwa da kuma nishaɗantar da mutane. A wannan tasha musamman mun ƙara kafa ta ne domin ganin cewa mun yaƙi labarai na ƙarya, labaran zuƙi ta malle da shakulatin ɓangaro, domin mu tabbatar da cewa mun faɗi gaskiya komai ɗacinta, domin wasu kafofin watsa labarai na wani ɓangare na ƙasar nan suna ƙoƙarin cin zarafi ga ɓangaren ƙasar nan tamu, suna faɗin labaran da ba su kenan ba. Don haka cikin aikinmu shine mu tabbatar da cewa mun fito da labarai sahihai na gaskiya wanda babu ƙarya a cikinsu.
Muna fatar wannan tasha insha Allahu za ta amfani al'ummar mu, kuma mu ƙara ba jama'a ƙarfin gwiwa akan su nemi sana'a, domin yanzu lokaci ne da ya kamata a rage dogaro da gwamnati, mutane su fito su nemi na kansu domin a samu ci gaba, da kuma za mu taimaka ma al'umma wurin yaƙi da matsalar sha'anin tsaro da ake fama da ita. Burinmu ne a samu zaman lafiya jihar Zamfara da Najeriya baki ɗaya, domin rayuwa ta dawo yadda take, jama'a su ci gaba da al'amuransu yadda ya kamata. Kuma wannan tasha, duk wanda ya ga shawara ko gyara, to muna maraba da shi, domin tasha ce kamar da aka ce ta al'umma. Don haka za mu ba al'umma abin da suke buƙata. Al'umma TV, nagari na kowa.
Al'umma TV, nagari na kowa.
Yanzu kuma bari mu leƙa hukumar zakka da waƙafi ta jihar Zamfara, inda cikin wannan makon ne hukumar ta raba kayan tallafi ga al'umma domin ƙara magance masu irin halin da ake ciki na matsala da al'umma ke fuskanta. Wakilinmu da ke ofishin na zakka da waƙafi, Bashir Mai Shanu, na kallai da rahotonsa.
A ci gaba da daɗaɗawa ga marasa galihu, Hukumar Zakka da Waƙafi ta Jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin shugaban zartarwa Sheikh Abubakar Muhammad Ibn Sodangi Al-Gusawi ta sake raba wasu kuɗaɗe ga jinsunan mutane 118 a cikin yankunan masarautun 17 da ke faɗin jihar, a matsayin tallafi da ake yi a duk mako. Tun farko kafin ƙaddamarwar, daraktan rabawa na hukumar, Malam Sani Muhammad Maradun, ya zayyana waɗanda za su amfana tun daga masu matsalar asibiti, haya, ilimi, bashi, kasuwanci da sauran buƙatu na yau da kullum. A cewarsa, wasu daga cikinku za su amfana da 10,000, 50, wasu ma fiye da hakan, kasantuwar hakan akan kowace irin matsala.
Mai girma shugaban wannan hukuma yakan yakar da wani adadi na mutane da kuma kuɗi masu yawa domin tallafa. Tallafa ta shafi abin da ya shafi sashen lahiya, ilimi, kasuwanci, biyan bashi da kuma wasu buƙatu waɗanda muke cema general.
A jawabinsa na ƙaddamarwa, shugaban zartarwa na hukumar, Malam Abubakar Muhammad Ibn Sodangi, ya karanto wasu daga cikin ayoyin Alƙur'ani mai tsarki akan waɗanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce a taimaka da kuma irin tanadin da ya yi ga masu taimakon.
Da duk an ka ba da zakka, wanda an ka ba ya roƙi Allah, wanda ya ba Allah sa wani shi albarka, ya tsare mashi shi kuma da an ka ba Allah sa wane shi, ya sa shi cikin masu kyau nan gaba. Sannan kuma Allah ya faɗi wasu inda su ko in an raba an ba kowa, su ba su samu ba, to za su yi ta zage-zage, ba su yi adalci ba, an yi zalunci, an yi kaza. In kuma an raba su ɗaya an ka ba kowa an bai samu ba, kuma an yi adalci. To Allah ya faɗa su kuma san haka ne. Wa minhum man yalmizuka bis sadaqat bai bai minha radu wa lam yu'tu minha idza hum yaskhatun. Daga cikin su akwai wanda su sun lizance ka bisa sadaka, zakka shi an darajar ka gare su ka ba su. In ka ba su sun yadda an yi adalci, an yi daidai, an yi kaza. In ko ba su samu ba su kama hushi suna zage-zage. Qur'ani ya faɗa mana awa manzo Allah haka. Don haka duk mai aiki cikin ga hukuma ya karanci zakkar da sharuɗanta da ƙa'idodinta da mu'amala mutane da halinsu, don sai ya shigo ala basirati.
A nashi jawabin na godiya, sakataren hukumar, Malam Sani Hamza Ƙaura, ya yaba ma gwamnatin Gwamna Muhammad Bello Matawallen Maradun, Barden ƙasar Hausa, Shattiman Daular Usmaniyya, a kan goyon baya da hukumar ke samu a koyaushe da kuma salon shugabancin shugaban hukumar a kan tafiyar da komai cikin tsari. Bikin ya samu halartar dukkan daraktocin hukumar da mataimakansu, mataimaki na musamman ga mai girma gwamna, mambobin dindindin, malamanmu ciki da wajen jiha. Ƙarshen rahoton kenan. Bash Mai Shanu, Al'umma TV, Tumbin Giwa.
Tare da Bashir Mai Shanu. A makon da ya gabata ne Allah mai iko ya yi wa shehin malamin nan Sheikh Ahmad Biyu ke rasuwa, inda kuma tuni a yi masa jana'iza a birnin na Kano.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda ko kasance tare da mu tun daga lokacin da aka gabatar da sallar janaza ta Malam Ahmad Ibrahim Bamba a masallacin Darul Hadith wanda ke cikin Tudun Yola a garin jihar Kano. Yanzu kuma wannan guri ne da kuke gani makabarta ce ta Dandolo, inda ana aka nakalta cewa za a binne malam a gurin. Muke gurin kai tsaye inda muke kawo muku a wannan mashahida ta binne wannan bijimin malami na duniya, wato Sheikh Ahmad Ibrahim Bamba, wanda da yawa suka fi sani da Dr. Ahmad BUK, wanda malami ne da ya shafa sama da shekaru 31 wajen koyar da al'umma Da ƙoƙarin fahimtar da su yadda za su fahimci hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda malami ne wanda Allah ya riga ya azurta da ilimi wanda ake iya cewa baina biyu, bainar wayewar zamani, western world, na ma'ana western education, da kuma abin da ya shafi a ilimi na musulunci, wanda Allah subhanahu wata'ala ya hukunta cewa wannan rana ta Juma'a wadda take 7 ga wannan wata, wadda wannan rana ta Juma'a wadda take 7 ga watan 1 na shekara ta 2022 ita ce ranar da Allah subhanahu wata'ala ya karɓi ran wannan malami zuwa gare shi. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya azurta mu da komawa zuwa gare shi muna masu farin ciki a kuma cikin ranaku wanda suke masu daraja, ya kuma gafartawa Sheikh Ahmad Ibrahim Bamba, ya sa ayyukan alkhairi da aka yi shekaru da shekaru ana yi su zama hadiya zuwa ga aljanna. Naku a kodayaushe Abdullahi Amdaz Excellency nake tare da ku a daidai wannan lokaci. So kamar yadda kuke iya gani, ba za mu iya hakaice muku cewa iyakacin adadin mutanen da suke zuwa ba kenan. Iyaka abin da kuke iya gani shine nima iyaka abin da nake iya gani. Alhamdulillah. La hawla wala quwwata illa billah. Wannan ita ce a makabartar Ɗandolo da ke cikin jihar Kano, wadda aka nakalto cewa a nan ne za a binne ainihin doctor a cikinta.
Wai salula abu ce da ke ɗauke da abubuwa da dama, musamman wajen amfani da ita, inda aka samu alfanu da kuma rashin alfanu, wanda hakan ya sa wani shehin malami ya walwale zare da abawa ta ɓangaren wa'azi akan moni da kuma rashin moni ita wayar salula. Da haka malam, bismillah.
Ya ƴan uwana musulmi, da wannan huɗubar ne nike jawo kunnenmu mu yi hattara. Abubuwan cin mutuncin nan da rugurguza kiman mutane da keta mutuncinsu, yanzu zamani ya kawo su a hannunmu, su ne wayoyin nan. Mutum ya buɗe Facebook, banda jafa'i da bala'i da tozartawa ne da tozar mutum, idan ya jefo bakar magana ta cin mutunci, yana Allah Allah ya ga mutum 1000 sun yi sharing, sun yaba masa. Yana Allah Allah ya ga mutum nawa ne suka yi liking, suka yi liking. Duk waɗanda suka yi sharing ko suka yi liking ko su ma suka faɗi bakar magana, wallazi tawalla kibarahu lahu azabun alim. Shine duk commission ɗin abin da suka yi, wanda ya posting ɗin nan yana wuyan shi. Duk abin da ya faɗa, suna da nasu, shi ma yana da kwatankwacin nasu, sannan bugu da ƙari da nashi ɗin shi da ya kirkiro. Iya adadin jama'a da suka yi faɗi albarkacin bakinsu na ɓatanci, su ma iya adadin zunubansu da za a bashi. Wallahi mutum ya yi hattara, sai ka in an yi wasa za a wallahi za a yi mamaki a gobe kiyama. Wallahi alladhi la ilaha ghairuhu, sai ka yi mamaki ga 'yan ayyukan kan nan gaba ɗaya ba su fidda kai ba, yar ibadan da kake duk irin waɗannan ya lashe su. Ka tozarta mutum ɗaya, ka ci mutuncinsa, ka masa ƙazafi, mutum 1000 sun yi liking, 1000 su ma sun zage shi, sun yi comment. Nan take cikin kafin awa ɗaya ma malam, mu nauyin mutum 2,000 abin da suka aikata yana wuyanka within one hour. Kuma wannan abun yana nan, gobe wani zai karanta, jibi wani zai karanta, gata gata, har ya shekara 10 abin da kai ɗin in ba kai ka goge ba yana nan. Wallahi mutum ya yi hattara, ya yi hattara. Wayoyin nan alherin su kaɗan ne, alherin su kaɗan ne. A yi hattara, Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Sai yan Facebook, kaga wani ya je WhatsApp, kaga wani ya je Instagram, ka je wani ya je wannan abin nan mai tsuntsun nan, menene in Twitter. Gida-gida zai tura. Facebook ya ɗebi kason mutane, Facebook ya ɗiba, WhatsApp ya ɗiba, Twitter ya ɗiba, Instagram ya ɗiba, da abubuwa daban-daban. A yi hattara.
To Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya sa Masu kallo sun ji, kuma za a yi amfani da abin da aka ji. Da kuma wannan huɗubar ta malam muka zo ƙarshen shirin na Tumbin Giwa na wannan makon. Sai makon gobe idan Allah ya kai mu, inda insha Allah za a ji mu da wasu abubuwa na daban. Amma kamin sannan, madadin dukkan wakilan shirin na Tumbin Giwa na wannan makon da kuma shugaban hukumar talabijin ta al'umma Alhaji Bashir Sanda Gusau, Yahaya Buhari Bungudu ke cewa salamu alaikum, sai wani mako idan Allah ya kai mu. Sai an.